Dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar-Lemo, babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama don amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa domin samun mafita. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa, shin wanda ya rasu yake cikin kabari za a riƙa sanar da shi duk lokacin da wani ya zo kusa da kabarin shi domin yi masa addu'a? Domin wasu na cewa ma har idan ana ruwan sama zai riƙa jin ƙarar tsawa, shin hakan ya inganta?
A rayuwa cikin kabari rayuwa ce ta gaibu. Ba za ka iya tabbatar da wani abu da yake faruwa a cikin kabari ba sai da nassi. Wato sai ka samu nassi daga Allah ko nassi daga manzo sallallahu alaihi wasallama wanda ake masa wahayi. Amma haka kawai molanka ko jita-jita ko wani malami ya faɗa ba tare da nassi ba, wannan ba zai tabbatar da faruwar wani abu a rayuwar kabari ba. Saboda rayuwa ce ta gaibu. Abin da ya zo mana a nassi shine cewa akwai wasu lokuta da Allah subhanahu wata'ala ya jiyar da waɗanda suke cikin kabari maganar waɗanda suke waje, ko ya jiyar da su wasu abubuwan da suka faru. To sai mu takaita akan abin da nassi ya zo da shi, kada mu faɗaɗa. Daga cikin abin da nassi ya zo da shi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da manyan kafiran Quraisha da aka kashe su Abu Jahal, aka jefa su cikin kwararramar rijiya ta Badr, Kalibu Badr, aka jefa su a ciki. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana da su, yake cewa, shin kun samu abin da Allah ya muku alkawarin sa gaskiya ne? Mu dai mun samu alkawarin Allah da ya mana gaskiya, to shin kuma kun samu? Har a lokacin wanda daga cikin sahabbai yake cewa, ya Rasulullah, matattu ne fa, ya ake kake musu magana? Ya ce, ku yanzu ba ku fi su ji ba. Yake cewa, ma antum bi asma'a minhum al'an, ku yanzu ba ku fi su ba. Maganar kalmar yanzu tana nufin cewa a wannan lokacin Allah subhanahu wata'ala ya dawo musu da jin su, kuma sun ji maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saƙon da ya je musu da ya faɗa musu a lokacin. To wanda ba za mu buɗe ƙofar mu ce duk wani mamaci ba in aka yi masa magana daga waje yana ji, saboda wannan kalmar al'an da Annabi ya faɗa, ko yanzu ba ku fi su ba, yanzu ba ku fi su ji ba. Sannan da hadisin da yake nuna cewa mamaci idan an binne shi, wanda suka kawo gawarsa suka juya za su tafi, yana jin ƙarar tafiyar takalmansu. Wa innahu la yasma'u qara'ani ali, yana jin ƙarar tafiyar takalmansu. To kaga shi ma wannan ya zo a daidai wannan lokacin da suka gama binne shi suka juya, aka ce yana jin. Amma wannan ba zai sa kuma faɗaɗa cewa duk wani motsi da aka zo aka yi a gurin cewa suna ji ba. Wannan yana buƙatar wani nasi buɗaɗɗe da yake nuna cewa jin yana ɗorewa har kowane lokaci kuma har ga komai. To irin waɗannan nusus ɗin su za ka taƙaita a kansu, kada ka buɗe ƙofa, tunda Allah subhanahu wataala ya ce ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai ba za ka iya jiyar da wanda suke cikin kaburbura ba. Kaga wanda yake cikin kaburbura ba a jiyar da shi wata magana. To in aka samu wani lokaci an jiyar da shi, to wannan Allah subhanahu wataala ya ba da wannan damar a daidai wannan lokacin a ji, ya ji abin da ake yi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu wataala ya wakilta wasu mala'iku waɗanda suke yawo a bayan ƙasa, duk inda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ko aka gaishe shi, su isar masa da wannan gaisuwa. Su wannan mala'iku su isar masa. Shi ba shi aka yi duk inda kake kai masa gaisuwa shi zai ji. A'a, mala'iku ya ce Allah ya wakilta su suna isar min da salati da sallamar waɗanda suka yi min. To wannan shine abin da ya wajaba ga musulmi dangane da abin da ya shafi gaibu. Kada mutum ya kutsa cikin abin da babu nasi a cikinsa. Don haka dan mutum ya je makabarta ya yi addu'a ko ya yi sallama, wannan baya nuna cewa su da suke kwance a cikin makabarta suna jinsa, suna kuma ansa sallamarsa. In ana wani hayaniya ko wata hargowa suna ji, ana wani kaɗe-kaɗe suna ji, a wannan ba haka ba ne, babu wannan su ya nuna hakan. Na'am.
To sai saƙon Abdurrahman Shehu daga Bauchi yake cewa, malam, duk wanda ya zalunci wani sai ya yi nadama, idan ya je neman yafiya kuma ya ƙi faɗar abin da ya yi wa wanda ya zalunta ɗin, shin hakan ya wadatar?
Zalunci iri biyu ne. Akwai zaluncin da ya shafi wani abu na mutuncinsa, misali ko ya zage shi ko ya yi da shi, wato ya yi gulmarsa, Ya faɗi wasu maganganu a kansa, kaga wannan ya taɓa mutuncinsa ne, ya taɓa irdinsa. Ko kuma zalunci, ya zalunce shi ta hanyar ya cinye masa wani haƙƙinsa. Akwai wani abu nashi da ya biyo ta hannunsa ya riƙe ya ƙi bashi, ko wani haƙƙinsa da aka bashi ya rage bai bashi cikakke ba. Wani abu dai wanda ya shafi dukiyarsa wanda ya kamata a ce ya bashi ita yadda ya kamata, sai ya riƙe ya hana shi, ko ya riƙe duka ko ya riƙe wani ɓangare. To kaga shi wancan na farko, zaluncin da ya shafi irdi, wannan ba dole ne sai ya gaya masa me ya ce ba ko me ya masa. Domin abin da ake buƙata shine a samun sulhu tsakanin waɗanda watakila ɗaya ya cutar da ɗaya ta irin wannan hanyar. Malamai suna cewa ba sai ya je ya gaya masa ba cewa ko na yi gulmarka, ko na faɗi baƙaƙen magana a kanka, ko na ce maka kaza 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 kaza, a'a. Ya tuba tsakaninsa da Allah. Ce Allah ka sani na yi kaza na yi kaza akan wani kuma ban kyauta masa ba, Allah ka yafe min. Abinda dai malamai suke ƙara cewa a nan shine ya gyara shi a inda ya ɓata shi. In ya je gurin wasu ne ya faɗi wasu maganganu a kansa, ya yi ƙoƙari ya je ya warware waɗannan maganganun da ya faɗa a gabansu. In kuma cikin jama'a ne haka ya jeho maganar, to nan ma ya samu ya koma cikin jama'ar ana yi ya faɗi wani abu na yabo wanda zai wanke wancan abin da ya na abin nan. Amma shi wanda abin aka yi wa ba ƙa'ida ba ce dole sai an je an gaya masa, an ce an faɗa maka kaza, an faɗa maka kaza, na zazzage ka, na ce maka kaza, na ce maka kaza, sannan yafiyar za ta yiwu. A'a. Amma in ya zanto zalunci ne da ya shafi haƙƙi nashi na dukiyarsa, wani abu nashi wanda ya kamata ya danƙa masa sai ya hana shi, ya ɓoye, ko ya taɓa masa wasu kayayyakinsa ba tare da ya sani ba, to wannan dole ya mayar masa da abin da ya taɓa. In dukiya ce dole ya mayar masa da dukiyarsa. In wani abu ne aka bashi ya bashi ya rage ya bashi ba duka ba, dole ya mayar masa da sauran. Idan wani amana ce ya bashi ya ci amanarsa ba tare da ya sani ba, kamar ya bashi tsaron shagonsa, ya bashi harkar kasuwanci, ya cuce shi, shi bai sani ba, to duk yadda zai ya mayar masa da wannan haƙƙin, duk yadda zai yi, a san abin da ya cinye masa yana nan bai mayar masa ba. Alhalin dukiyarsa da ya riƙe ko kuma ya shiga ya ci amanarsa bai dawo masa da kayansa ba, kawai ya ce da shi na taɓa zalunta ka da Allah ka yafe min. Wannan ko da ya ce ya yafe masa, wannan ba zai shafi wannan zaluncin ba, sai dai ko wani abu can daban nan da ya ƙi gaya masa ba. Saboda haka zaluncin iri biyu ne, akwai wanda dole sai ka mayar masa da abin da ka zalunce shi ka akwai kuma abin da ba buƙatar sai ka faɗa idan ya zanto maganganu ne kawai ba wani abu ne a aikace ba.
To sai saƙon da ya zo daga wannan yake cewa malam ya kasance yana da ciwon siga, ya ce a dalilin haka wasu haƙoransa na gaba suka zazzago kuma suna rawa za su fita. Da ya je asibiti sai likitoci suka ce ai jijiyoyin sun mutu, don haka sai dai a cire su. To aka cire aka yi masa ciko, daga baya kuma aka rashin sanin hukuncin hakan a shari'ance. Shine ke son malam masa ƙarin bayani.
Babu komai. Dukkan wani abin da yake cuta ce ko aibi ne tare da mutum aka gyara masa, wannan baya zama laifi ko da an yi masa na roba, wannan duk babu wani abu. Abu Qatada hancinsa ya samu matsala, ya yage a lokacin faɗan Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya sanya abin nan azurfa, ya sanya azurfa ya manne gurin, ko wataƙila dabarar da suke wajen amfani da ita wajen rufe wani rami ko kuma wani mutum ya samu matsala, an kamar mutumin da yake da sanƙo aka yi masa dashen gashi ko artificial ko na gaske, babu komai. Sanƙo abin nan illa ce, aibi ne, kamar cuta ce, in aka magance ta babu komai. Saboda haka dan an sa masa haƙoran roba wannan babu wani abu, ko in sun karkace ne aka tayar da su aka sa wani abu aka ɗaure su za su daina rawa, duk wannan babu komai a ciki.
To sai wannan yake cewa malam shi ma'aikacin gwamnati ne, amma a wurin aikin su akan ba da kuɗi domin siyo wani abu da ya shafi aikin mutum. Ya ce to wajen siyo abun idan ana sayar da shi naira 100 sai a ba mutum naira 150 ya je ya siyo wannan abun. To sai mutum ya cire 50 ɗin da take kai ya riƙe. To ya ce wannan ya zama ma kamar al'ada a wajen, idan har za a siyo ma sai an ƙara wa mutum. Shi ne ke tambaya menene matsayin wannan kuɗin da ake ƙarawa ɗin, kuma ya ce ana yin haka ne da sanin su shugabannin wannan gurin da suke ɗin, wani lokacin ma su ne suke cewa ana yi wa mutum ne domin shi ma ya ƙaru.
To.
To akwai bambanci tsakanin al'ada, abu ya zama al'ada, da kuma abin shine doka. Idan abin haka yake a dokar ma'aikatar, cewa idan aka aiki mutum akan ba shi sama da kuɗin abin da aka aike shi, sauran da aka ba shi an ba shi ne don ihsani gare shi. Haka yake a rubuce a tsarin gudanarwar gurin. Wannan shi kenan, baya da laifi kuma ba haramun ya ci ba, kuma wani haƙƙinsa ne ma inda za a ce an aike shi ɗin an hana shi wani haƙƙinsa ne ma da zai nema. Amma idan ba haka yake a tsare ba, a tsare ana so in za ka kawo farashin abu ka kashi yadda yake a kasuwa, ka je ka so kasancewa ka ma'aikaci ana biyan ka. Wannan shine a tsare. Amma kuma saboda gurɓacewar sha'anin ƙasarmu da rashin gaskiya da ta yi yawa daga sama har ƙasa, sai ya zamana an shigo da wata hanya ta a yi cuta, a cutar dukiyar talakawa. Saboda haka.